Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Khadija Mustapha. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu dace. Ya uwan musulmai da ba su lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Mu kuma da muke lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Harkar kasuwancin mu, Allah ka sa masa albarka. Allah ka tsare dukiyoyin mu ya Allah. Allah kai ne Allah, kai muke roƙo kuma kai muke neman buƙatu a gare ka. Allah kai mana zaɓi na gari a rayuwarmu gabaki ɗaya. Akan wani abin da ya faru da wannan yarinya Ummita, da kowa ma ya riga san akan ya san issue ɗin. So abin da zan yi kira a nan shine, mu mata, duk wani abu da farko za ka ɗauke shi kamar wasa, ƙarshe kuma abin zai zo ya zama abin da ba a so. For example, kamar wani abin da ya samu wannan yarinya, a inda ake bada labari sun daɗe da shi, ya biya mata makaranta, an ce ma har gida ya siya musu da dai sauransu da irin wanda abubuwa. Tsakanin mace da namiji komai zai iya faruwa, ba ma lallai sai ka wannan daɗewar ba. In dai namiji yana son ki, zai iya miki abu ma a haɗuwar kuma lokaci ɗaya, ba wai sai kun daɗe ba. So abin da nake so nake jan hankalin 'yan uwana mata gabaki ɗayan mu shine, ko me za mu yi mu dinga lura. Akwai wanda za ka yi mu'amala da shi, su ma kansu a cikin fararen ai akwai masu nutsuwa, akwai mara nutsuwa. Ni a yadda na ga hoton shi ma, ba wai mutumin ke ba ma wani nutsatsen mutum ba ne ba. Ni a yadda na ga hoton sa ma, ni kwata kwata ma bai man ba. Dan an ce wannan ya aikata wannan abun, ba ma ba abun mamaki ba ne ba, zai iya aikatawa. An ce da ya musulunta, amma kuma musuluncin da ya shiga ai ina jin bai wani daɗe ba ai. So ba har yanzu zuciyarta suna cikin wannan ɗin kafirci. Kuma an ce pagan ne ma, ba ma Christian ba ma, pagan ne, ba shi ma da addini. To kin ga tun farko ya kamata mu kiyaye, domin iyayenmu addinance ma ba a yi yar musulma ta auri wanda ba musulmi ba. To abin da za mu yi la'akari da shi kenan, sai muna yi mana taka tsantsan. Tun farko bai kamata a ce a ja wannan abun har ya zo ya kai wannan lokaci ba. Sannan ko ba yanda za a yi a ce mutum ya zo cikin gidan mutane kawai banki ƙofa ya san direct inda ɗaki na yake, in ba har sai dai dama ya riga ya saba, ya san yadda yanayin gidan yake ba. Well, an ce shi ya siya musu gidan, to kenan kaga kun ga kenan shi ya san yadda yanayin gidan yake. Ta dai wannan yarinya Ummita, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata dukkanin kurakuranta, Allah ya yafe mata. Shi kuma hukuma ya kamata ta ɗauki mataki a kansa saboda 'yan baya, saboda idan aka yi wannan ya wuce. Don haka 'yan uwana mata, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye wasu abubuwan. Ya kamata mu san me muke yi. Ba wai kowa ne zai zo mu ce za mu yi mu'amala da shi ba, ko saboda wani son abin duniya. Idan son abin duniya zai iya kai mu ga halaka, saboda komai zai iya faruwa a rayuwa. Wani lokacin baka sanya ajalinka yake ba. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Shine kawai abin da zan iya cewa. Assalamu alaikum. Don haka 'yan uwana mata, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye wasu abubuwan. Ya kamata mu san me muke yi. Ba wai kowa ne zai zo mu ce za mu yi mu'amala da shi ba, ko saboda wani son abin duniya. Idan son abin duniya zai iya kai mu ga halaka, saboda komai zai iya faruwa a rayuwa. Wani lokacin baka sanya ajalinka yake ba. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Shine kawai abin da zan iya cewa. Assalamu alaikum.